Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
To jama'a, abin da ba a so kusan ya faru. Wani babban al'amari da muke ji, wato rabuwar Ado Gwanja da iyalinsa wacce aka fi sani da Maimuna. Al'amarin dai ya zama wani babban al'amari na tashin hankali ga kuma al'amari na rashin jin daɗi. Domin dai wannan abu ne da ba a son shi, ko Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya halicce mu kuma ya sunnanta mana yin aure a tsakaninmu. To tabbas saki an ce halak ne, amma fa mafi kusanci ga haramun. Domin an ce duk lokacin da saki zai faru sai kusan al'arshin Ubangiji ya girgiza domin rashin son wannan saki. To amma fa idan ƙaddara ta zo, babu yadda aka iya tsere mata, domin babu wayo babu dabara balle ka ce kana da salon da za ka tsere wa ƙaddara. Wannan al'amari ya ba wa kowa mamaki. Ku dai biyo mu. Har yanzu jama'a da yawa suna tantama kuma suna shakku gami da rashin fahimtar shin gaskiya ne rabuwar Ado Gwanja da matar tasa. To haƙiƙa ba ku kaɗai ba ne kuke cikin wannan shakku da tantama, har mu kanmu da muke gabatar da wannan labari. Domin duba da al'amarin da ya kasance a tsakaninsu kuma ya ci gaba da kasancewa na nuna soyayya da shauƙi da ƙaunar juna, na duba cewa ba wani abu da dalili ko sila da zai iya sawa su rabu. Domin shi kansa Ado Gwanjan a hirarrakinsa da dama ya sha furta ba abin da ke burge ke nishaɗantar da shi a rayuwa face ya kasance cikin iyalinsa yana hira da su. Don haka ya ce hakan ya sa ya kusantar da studiyansa daga wajen aikinsa cikin gidansa, domin in baya wajen aikinsa to fa yana cikin iyalinsa suna nishaɗantar da juna. Kuma dai tabbas ya yi hira wato da BBC Hausa, inda ya tabbatar da cewa babu wani dalili da zai sa ya yi wa matarsa kishiya. Ya ce shi dai mijin makanta ce ne ba ma mijinta ce ba. To kuma ko me yayi zafi ake raɗe raɗin rabuwar wato Ado Gwanjan da sahibar tasa Maimuna, wanda ma ake ikirarin ba saki ɗaya ba, ba biyu ba, saki har uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So amshi kirarina.
Duk da kasancewar an yi tuntuɓa ta musamman domin tabbatar da sahihancin wannan magana, amma fa dai ƙarin bayani ya ƙi tabbatuwa balle mu samu haske mu fita daga cikin duhu, domin da ku da mu ɗin kowanne yana cikin duhu, domin idan aka ce aure ya rabu kowa zai so ya ji maƙasudi ko kuma dalili, domin dai al'ummar mu yanda suka saba dole ne sai sun samo wanda ya kamata su jingina wa laifin, daga bisani a duba wanda ya kasance ba shi ya kasance ba adali ba daga cikin al'amarin. To yanzu dai al'umma ba su san ta ina za su jingina laifin ba, sai dai shaci faɗa, domin mai ai yanzu dai babu takamaimai dalilin rabuwar wannan aure. Amma dai al'amarin da ya ƙara tabbatar da magana ko mu ce ƙarfafa ta, bincike da muka yi a fejin Maimuna gabaki ɗaya na kasuwancinta, ta sassauya sunanta wanda yake haɗe da sunan Ado Gwanja, yayin da ta maida sunanta kaɗai akan kowane shafi nata. Kuma kamar yadda aka sani, kowane jarumi wato yakan yi bikin birthday wato na ƙarin shekara ga iyalansa a kowace shekara, wanda an ga Maimuna yadda ta yi nata ita kaɗai ba tare da shi Ado Gwanja ba kamar yadda ya saba yi mata a baya, sai hotunan ta ita kaɗai da kuma waɗanda suka mara mata baya. Kazalika mahaifiyar Maimunan bata daɗe da rasuwa ba, Allah ya ji kanta da rahama. An ga jaruman Kannywood da dama suna mata ta'aziyya, amma fan ka duba shafin Ado Gwanja ba a ji ya yi mata ta'aziyya ba ta ko'ina. Kazalika ranar ƙarin shekarar ta ma bai taya ta murna ba. Wannan tabbas yana nuna akwai runa a kaba. Amma mawaƙi Ado Gwanja da sahibar tasa Maimuna, wanda soyayyarsu abin kwatance ne, wanda kafin aurensu ma an kai ruwa rana har sai da 'yar gwamna mai suna Balaraba Ta saka baki a cikin wannan sabga kafin aka bawa Ado Gwanja auren wannan yarinya, domin dai an so a yi tarnaƙin hana shi duba da masana'antar da yake da kuma sana'ar da yake yi. Amma dai 'yar gwamnan ta saka baki, kasancewar Ado Gwanja ya kasance mawaƙinta kuma mawaƙin mahaifinta. Hakan ya sa ta shiga al'amarin kuma aka amince aka ba Ado Gwanja Maimuna, wanda har suka samu ɗiyarsu mace wanda yake gatanta wannan yarinya. To amma yanzu me ya faru a ce har an yi saki uku? Ku biyo mu, za mu ƙara muku bayani idan mu ma mun samu.